وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yanta Malam Abubakar daga yanci, daga kangi na goranta, ya kawo shi yanci irin na aure. Muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da iyalansa, sahabbansa, da duk wani wanda ya rayu kan tafarkin sunna har zuwa tashin alƙiyama. Allah ta'ala ya sa da mu cikin su. Jama'a, mun haɗu a wannan farfajiyar wannan masallaci mai albarka, wanda masallacin kowa ya san shi, ba sai an faɗi sunansa ba, ƙarƙashin wannan ƙungiya wacce ƙungiya ce sananniya, wanda baya santa ma ya san sunanta. Saboda ka ba sai an yi ta'arifi akan wace ce ba, ko ɗan agaji aka gani an san suwaye suke wajen. Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu. Ɗan uwa, abokina ta wani guri, ta wani guri kuma yayana Malam Muhammad ibn Muhammad Thai ya mana nasiha. Na roƙa masa Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ta'ala ya ji kan mahaifinsa da ya rasu da iyalinsa da sauran musulmai baki ɗaya. Wanda wannan nasiha da ya mana, ba dan shugabanni sun ce a sake karawa ba, da ko iya ita muka yi addu'a a yayi ƙoƙari. Allah saka da alkhairi. Jama'a, mun haɗu ƙarƙashin munasaba ta aure wacce ɗaya daga cikin zaratan 'yan agajinmu na jihar Yobe baki ɗaya ya haɗa mu ƙarƙashin munasaba ta aure da Allah subhanahu wata'ala ya sa aka ɗaure shi yau. Muna roƙa masa Allah ya sanya albarka da alkhairi masu tarin yawa cikin wannan aure da auren musulmai baki ɗaya.
Amin. Amin.
Allah ta'ala ya sa faɗuwar haka mun zo haɗu walimar ta biyu.
Amin.
Duk da ba da ita amaryar ranta ba zai so ba, amma dai muna roƙa masa Allah haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan haka. Kuma malamai sun jawo hankalinmu. Kuma jama'a mu sani aure iya da manufofi da suka sa ake yin shi. Ba kawai ra'ayi ba ne kamar zuwa kasuwa, an na ga dama in je da safe, an na ga dama sai da yamma. Iya da manufa. Duk mutumin da zai yi aure, kafin ya je ya tsokalo 'yar mutane ya ɗauko, to ya kiyaye waɗannan manufofin, bi ma'ana ya kiyaye waɗannan manufofin kuma ya karance su da kyau. Za su ba shi gudunmuwa wajen auren ya kyau ko akasin haka. Manufa ta farko ita ce mutum ya yadda aure ibada ne. Wanda ya yi aure a matsayin ibada shine aurensa yake ɗorewa da ikon Allah.
Amma duk wanda ya aure a matsayin yayi, ko ya aure a matsayin gasa, ko ya aure a matsayin ganin kai, ko ya aure a matsayin shi yanzu yanzu ya girma, iya da buƙatar ya ga wata kusa da shi, shi ya sa ya yi aure, to ba su fiye kaiwa labari ba. Ko kuma ya yi aure ne saboda Allah ya ba shi kuɗi, bari kuɗin shi ya kawo masa mata. To duk sanda kuɗinsa ya kawo masa mata, to ba zai taɓa yadda kuma ya kimanta ta ba, dan ba dan Allah ya ɗauko ta ya kawo ta ba. An taɓa yin wani mutum a garin nan, shi auren lafiya yake yi, ya auro 'yar mutane, ya kawo ta gidansa, tana samun jinya sai kai ta gida malam. Sai ka je gida, ta je gida, in dattawa suka yi ƙoƙari ta warke sai ya je ɗauko ta. Har yanzu in ta ƙara samun jinkiri na lafiya ɗan samu tsaiko sai kai ta gida kuma sai ta warke. Shi kuma ka yi fahimci abu. Kaga ba dan Allah ya aure ba, aure ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake mishi wahayi ya karantar da mu yin aure ibada ne. Hadisan shi masu daraja sun nuna mana falalan aure, shi yasa ma kasancewansa ibada sai Allah ya kawo dokoki, Allah ya kawo sharuɗa, Allah ya kawo ƙa'idoji, Allah ya kawo rukunai, Allah ya kawo abun da an yi auren ya inganta, Allah ya kawo abun da an yi auren ya lalace, Allah ya kawo ire-iren matan ma da ake aura, Allah ya kawo irin matan da haramun ne ka aure su, Allah ya kawo irin matan da kuma ko ka aure su hanyar da ka bi ka auro su ba daidai ba ne, auren nan su ya bace saboda ibada ne. Amma yanzu da ba ibada ba ne, kamar maulidi, kaga yanzu da ƴan Potiskum sai su yi nasu auren daban, ƴan Damban ma sai su yi auren su daban. Amma duk inda ka je ka inda musulunci ake, sai an kawo rukunan nan, a kawo alwali, a kawo sadaki, a kawo kaza da kaza, don haka annabi ya karanta. To na farko mutum zai aure ya sa ibada zai yi, ibadan nan kuma ya zaɓi matar da za ta iya zama da shi su bi Allah. Duk matar da ka je ka ɗauko, idan asali ba ta bin Allah, to zai yi wahala kuma ta baka gudunmawa ku bi Allah, ba zai yiwu ba. Duk matar da ka ɗauko ta gagarariya ne dama a gidansu, to kai ɗin ba za ka iya juyo ta tabi Allah ba, don dama a gidansu ma ta gagare su. Duk matar da ka ɗauko take da ɗabi'u munana, ɗabi'un da sun fito fili halinta ne haka, ka kashe ido ka ce ai tun da fara ne kawai, ko bai bakin iyaye ne ma dai kai kana so, sai ka je ka yayi o, to zai wahala ta baka gudunmawa ku bi Allah subhanahu wata'ala da ita. Yanzu ka ɗauko mai addini, dama ta karanta addini a gidansu, in ta zo gidanka za ta taimaka maka ku bi Allah, ku yi addini da ita. Kuma ko ɗa Allah ya baku, za ta ba da gudunmawa wajen wannan ɗan naku ya bi Allah subhanahu wata'ala. Amma in ka ɗauko wanda ba mai addini ba, ita tukunna za ta bi Allah ba, na ɗaya. Kai ɗin ba za ta taimake ka kai ka bi Allah ba. Sannan duk wani hanyoyin da za a yi bin Allah naka ya samu cikas sai ta jawo maka. Saboda ka sai a waye gari ya yi aure, ana cuku-cukun tsammanin zai samu nutsuwa, sai a ga ya fara firgicewa kuma. Kaga makasudin yin auren da Allah ta'ala ya ce ya sanya tsakaninku menene ma?
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ta'ala ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah, alamomi na samuwar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Cikin ikon Allah sai Allah ya tsara ya halitta muku matanku da kuke aure a cikinku. Ita mutum, kai ma mutum, saboda a samu nutsuwa. Babban hadafin shine ku samu nutsuwa. Da ba nutsuwa Allah yake so ba, da Allah ba zai yarda kai ka auri mutum yar uwarka ba, sai dai ka auri wani halittar daban. Kaga sai ku zaman kuda kenan, kowa yana tsoron kowa.
Kaga babu nutsuwa a cikin zaman. Malam yayi gani ba sai na maimaita ɗazu ba.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
To bari mu targin ayan nan. A cikin ayan da malai karanta da farko, Allah ta'ala ya ce da ya halitta mata daga cikin jinsu, sai ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah sai ya sanya soyayya a tsakaninku da jinƙai. Duk mutumin da aka tilasta mishi aran mai aure matar da baya so, to za su yi zama ne irin zaman doya da manja. Duk abin da ta yi masa, ko goyon shi ta yi ta yawo, sai ya ce mai sa baki saba ni ba kika bar a ƙasa, saboda baya son ta. Ita ma mata in ta auri wanda ba ta so, duk irin da za a yi a dawo, ko kuɗi zai niko ya kawo ta ci saboda wadata, ba za ta masa abin kirki ba, don dama ba ta san shi. Ai an taɓa yin kissar Barira, wata baiwa wanda wani cikin magabata ya so ta, soyayyen ta kai ta kawo, yana yawo yana kuka saboda Barira. Ta kuma ta ce ba ta yi da shi. Ka ji abin mamaki. Haka ya dinga gangami na ganin baki tana Barira ta aure da ta ba ta yi. Manzon Allah ya tausaya wannan bawa, ya ce ke Barira, ba za ki duba halin da wannan bawa yake ciki so shi ba, ko ya samu sababa a ransa? Sai ta ce wa manzon Allah, kana umarni na ne so shi ko kuma ana ban shawara?
Ta.
Sai annabi ya ce a'a, ni dai ina baki shawara ne da kin tausaya kin so shi, duba da halin da yake ciki. Sai Barira ta ƙara tsanan wannan mutum. A takaicen takaitawa dai, haka wannan bawa Allah ya ji yana ganin yasa Barira ta fi ƙarfinsa, dan mai dan baka san shi. To so iya da muhimmanci a cikin harkar auratayya, shi yasa Allah ya fara kawo shi saboda ka gano muhimmancin shi. Ba a yin auren dole, a ce dole sai ka aure ta, in ba ka ba zan tsine maka, sai da ka tsine mishi, saboda ko ya auro zai koro. Jama'a, abu na gaba, Allah ta'ala ya ce wa rahma da jin kai. A cikin aure akwai jin kai, akwai soyayya. A cikin aure kuma har yanzu akwai tausayi. Inda za mu gane aure addini ne, da Allah ya ce akwai soyayya a cikin aure, sai manzon Allah ya ɗabbaka a aikace. Manzon Allah in ya shigo gida yana soyayya a matan shi. Har malamai suna cewa in ya shigo yakan tari iyalan shi, abinda ba taɓa maka a gidanka ba. In ya shigo ko in zai fita, yakan sumbaci matansa ko wata da cikin matan shi kafin ya fita, saboda yana son ta ya aure ta. Sa'an nan wani lokaci ma sukan ɗan taɓa tsere-tsere on your marks da yara suke ɗin nan, a sheƙa, a yi 1 2 3, a sheƙa da gudu, a je a dawo, alaman cewa lalle da ni da ke ɗaya ne, kuma ina son ki. Abinda mafiya yawan mazan da ake da su yanzu ba su iya ba. Mutum da zai shigo sheƙeƙi hakan nan kamar bujimiran Laraba a kasuwa, ya zo ya yi ta ƙaramar murya, ya yi ta daɗin baki, yarinya ta yi da ta aure, ana kawo ta sai jabaras kawai sai tsaya, ya ce a majalisarsa an gaya mashi in ya sake fuska a yarinya za ta rena masa wayo. To su mata tsare su ake yi, sai tsare ta. Amma kuma ita ta mara kara ta ba mashi asiri. Shi ne ayan da malam ya kawo, ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Lallai ku maza su tana ne a mata. Yanzu dalilin ta ne ake ce maka kai mai gida, duk girman gidanka in ya kai Potiskum ɗin nan za zuwa ɗauke matar, sai gidan ya zama to maka kamar wani gidan fursuna, ko kuma kamar an ji an saka a jeji an jefar da kai, saboda babu mata a ciki. Duk daɗin aljanna sai da Allah ya halitta wa Annabi Adamu mata ta kuma abin ya daidaita.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها ليسكن إليها.
Allah ta'ala ya ce shine ya halitta, haka ne ku?
خلقكم من نفس واحدة
Ya halitta ku daga rai ɗaya, shine ran Annabi Adamu.
ثم جعل منها
Kuma bayan haka sai Allah ya sanya mashi mata dan me?
ليسكن
Liyaskunu ilaiha, saboda ya samu nutsuwa da matar tashi. Yanzu duk mutumin da aka ce ya je ɗakin shi ya ja ƙofa da ba mata a ciki, bai da nutsuwa. Gaba ɗaya bai da nutsuwa. Shi yasa ma masana ilimin ɗan adam suka kawo waɗansu abubuwa kamar da gaske, kamar haka ne. Suka ce duk mutumin da bai da mata yana kamuwa da ciwon yunwa.
To.
Za ka ga mutum mai hankali, kamun mutum, amma sai ga ya samu.
Imo shi kadai zai je ɗaki ɗauko wani abu, sai manta ni me nake nema ne ma, sai ya dawo, sai kuma ya ƙara komawa, sai ya tuno ga abin da yake nema shi, sai ya koma, sai ya je ɗauko. Rashin yin aure yana haifar da ciwon zuciya. Wannan ji malaman lafiya ne. Rashin yin aure yana hana zuciya ta daidaitu, ta ba wa jiki gudunmawar da ya kamata ta bashi. Sannan duk abin da yake rara a jikin ɗan adam, da Allah ya halicci ɗan adam sai ya masa mata saboda kusanci matar, saboda ruwan da yake jikin shi ɗin in ya zauna a jikin shi illa ne, sai Allah ya sa masa mata inda zai adana kayansa. To in ya zamanto ruwan da Allah ce ka adana a jikin matar taka baya isa zuwa jikin matar taka, yana cutar da kai a jikinka. Shi yasa mutum ya zamantowa cikin ɗimuwa. Kuma ko ba mu ja aya da hadisi ba, yanzu akwai yarinya a gidanku, in ta iso 'yan mata za ka ga ta zama ta yi jiki kuma ta yi kyau, duk inda ta wuya a zaga kuwa iya santa. A wannan gaba tana yin aure sai ga jikin ya ɗore da ita. Amma ka samu jarrabawa, miji ya zama ce a ina bayan zuwa, sai ta zauna, to sai ta fara ƙuraje a fuskanta, sai ta fara motsewa. In da ta kai kamar tsayin wannan abu, sai ta dawo kamar tsayin tebur ɗin nan, sai ta motse saboda bata samu namijin aure ba. Ashe zaman ta babu miji illa ne a cikin rayuwarta. Sa'annan shi ma namiji zaman shi ba mace illa ne a rayuwar shi. Sannan na biyu akwai rashin cika, rashin cikar kamala. In har akwai mata a gida to akwai kamala a gida, ko ba ka da sisi, amma ba mata a gida to babu kamala. Yanzu idan da a ce dukkan mu filin wa'azin nan, muƙaddara ɗakin mu ɗaya aka yi ɗaki luxurious, dukkan mu muna ciki, muna kwana a ciki, to za ku yi mamaki sai mu yi wata 2 muna kwana a cikin mu ba mu ɗaukar tsintsiya ƙwaya ɗaya share ɗakin duka. Malam, haka ne ku? In mu dukan mun nan a ce ɗakin mu ɗaya muna kwana, za mu iya wata 2 ba mai ɗaukar tsintsiya share ɗakin namu. Amma da za a ce yanzu gida muke zaune mu 20 a ɗakin nan, yarinya mai shekara 5 a ɗakin can, in gari ya waye sai ta share ta share can ɗakin nan, dan mu ba za mu iya ba, dan ba aikin mu ba ne. To zaman gida da mata shi ne ke cika gida, amma in gida ba mata zaman shi kango bai gama cika ba. To sai Allah subhanahu wataala ce a cikin aure akwai nutsuwa. Ai shi yasa ma wata rana Usman bin Affan aka ce a cikin riwayar ya ci karo da dan Mas'ud da Alqamata, sai ka ce mishi halla nuzawwijuka bikran, a wata riwaya jariyatan. Yace ba da zo mana, shin ba za mu aura maka wata yarinya ƴan mata ba, wanda wannan yarinyar in ka aure ta tuzakkiruka ma fataka, dalilin wannan auren nata da kai za ta tuno maka wasu abubuwa da suka kuce maka. Ashe yin aure yana jawo mutum ya dawo cikin hankalinsa. Shi yasa ma duk mutumin da ya aure yarinya karama, to ko manta abubuwan shekarun baya, dalilin zuwa da abubuwan yana dawa, iya rikodin din abubuwan suna dawo mishi. Duba da wannan abin da makaranta yanzu. Ai shi yasa wani malami ya karatu, ga wasu suka samu suka ta sawa a wayoyinsu, wai malami ne, malam ya ce wai yawon budurwa yana sa mutum ya tace Qur'ani. Mutane suka ta ɗiba suna yaɗawa, kuma da gaske ne. Hadisi bai karanta ba ra'ayin shi karanta ba, da gaske ne. Duk mutumin da ya auro ɗan mata ya kawo gidan shi, to ko manta abu yayi tsawon shekaru, dalilin zuwanta zai tuno da abubuwan.
ذلك الفضل من الله.
To kun ga wannan iya cikin abin da yasa ake Allah ya ce cikin aure akwai nutsuwa. Amma wallahi ba kai aure ba, in duk garin nan naka ne baka da nutsuwa. To malam ya ce wai wannan falala ce daga wajen Allah. Kuma haka yake, ko baka da kokomo baka da komai, inda mata gida akwai nutsuwa. Allah ta zama saliha ce. Sa'annan bayan haka, Malam Abubakar, a matsayinka na ɗan uwan musulmi da ka tara mu a wannan guri a wannan lokaci, to lalle za mu maka nasiha. Abu na farko dai muna maka addu'ar alkhairi. Abu na biyu kuma muna maka bishara ka shigo sabuwar rayuwa. Dan ni na tabbatar ɗakinka na jiya da na gobe ba za su zama iri ɗaya ba.
Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Saboda ɗakinka da ka kwana jiya a ciki, ko ma dai a ina yake, to je kana yi ka ne. Ɗaki ne wanda kawai wanda ya riga zuwa shine mai waje. Allah ma ya sa ɗakin baya kallon ƙofar gida. To ana sanyi. Ya zama wajibi mu taya ka murna da wannan ƴan taka da Allah ya yi. To ka sani amana Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka. Yanzu da za mu ce Mala Abubakar, da Allah ka yi ƙoƙari ka ɗaga mana masallacin nan saboda Allah ya ƙarfi, to ba zai iya ɗagawa ba saboda ya fi ƙarfin ɗaga. Ko da Mala Abubakar zai gayyato ɗan garin nan duka a cikin na ɗaga masallacin nan tsaye, ba zai iya ba. To Mala Abubakar, amanar da Allah ya baka na wannan yar ya fi masallacin nan nauyi a kanka. Kuma in ba ya sa abu ma ya fi fuskun nan nauyi. Saboda ka kai ƙoƙari ka riƙe amanan da Allah ya baka na irin mutane. An rabota da gidansu, an rabota da ƴan uwanta, ba da sun tsane ta ba, sai dan haka Allah ya tsara a yi. Allah ya ce wa qad akhadna minkum mithaqan ghaliza, sun riƙe wani alƙawari mai girma, alƙawari mai babba daga wajen. Ba ta san waye kai ba, amma ta yarda ta baro kowa ta zo ta zauna da kai. To lalle ka riƙe mata amana, ka zama to Ahlus sunna gaske mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, ka yi haƙuri, domin wacce aka aure aka kawo maka hankalin da bai kai naka ba. Duk sanda ka nemi ta komai daidai irin naka, to kai ɗin ma akwai buƙatar a je a duba ka, akwai alamar tambaya kenan. Saboda haka Allah ta'ala, Annabi yana cewa na qisatul aqli wa dini, su mata waɗansu halittu masu tauyayen addini, masu tauyayen hankali. Duk abin da ka nemi ta yi sai an samu ta yi waya. Shi yasa aka ce kai ka jagoranci al'amuranka. Inda za ka gane cewa akwai tauyayyen hankali, ko a magana sai ta shigo maka da kwaba. Yanzu ka ce jebu da Allah kaza kaza, ta ce maka haba. To a nan ne za ka sai ka ce wallahi kai ma ka dawo kamar ita, za ku tafi tare. Tunda irin hankalinta sai an ce haba ake yadda, sai ka ce to wallahi haka ne. To kaga zama da mata yana buƙatar wasu technical abubuwa haka, ba kawai haka da ka ba. Shi yasa wanda baya cikin Ahlus sunna yake shan wahala, da wanda yake cikin sunna yake ba sunnar daɗi. Dole sai ka yi haƙuri. Za ta maka kwaba, za ta maka abin da ba shi ba, za ta maka abin da ya dace, za ta maka abin da bai dace ba. Sai Allah ya wasu hankalinsu wato ba cikakke ba, amma Allah sa musu kurjini. Yanzu abin da za ta maka, abin da wani namiji zai maka kan naushe shi, in ya tana sai kai shiru ka ce ba komai wallahi, kuma ƙarya ne da komai. Saboda me? Saboda haka Allah mata kurjini. Sai ka ce ganin ciyaman ɗin garinku sai a hana ka, amma in ta ga dama ya fito maka da shi, ya zo kuma ya ganka. In ta ga dama ta sa maka ya baka kuɗi kuma. Amma yanzu kai ne malam ba za ka iya sa ciyaman ya ba da kuɗi ba yanzu, baka isa ba.
Gaskiya ne.
Idan kai kanka ba kwali. To kaga na ɗaya sai ka yi haƙuri. Abu na biyu, sai ka zamanto mutum mai siyasa, a zama da iyali. An taɓa ba da labarin wani mutum, ba ƙur'ani ba ne ba hadisi ba, labari kawai aka bayar. Ya je ya ɗauko wata matar da su inda su matar suke bai kai shi inda yake wayewa ba. Ana sa ana fahimta Hausa. Inda yake shi ya fi garin su matar shi wayewa. Wata mata ce mai himma, mata mara ganda. Sai ya zo ya aure wata ya sa ta a gida, ya ajiye kayan alatu. Wata ran sai ya fita uzurin sa na unguwa na neman abinci. Ko da ya fita unguwa neman abinci, sai ta shawarar bari ta wanke kayan gidan duka. Kaga wanke abu ne mai kyau. Mata ta kama wanki, in ta wanke wannan ta shanya, in ta wanke wannan ta shanya, saboda jikin akwai kuzari. Bayan ta gama wanke komai, sai ta ga yanzu to wa'anne abubuwa ne ba a wanke ba. Sai ta fara ɗebo kayayyakin lantarki, ta ɗauko talabijin ta tsoma shi a ruwan kumfa ta wanke ta shanya. Ta ɗauko abin da yake da alaƙa da shi ma ta wanke ta shanya. Sai da mai gida ya dawo ta ce to al yau dai alhamdulillah a gidan nan komai sai da wanke. Har TV ta ce har TV ma ta wanke. Yanzu kai ne malam ya za ka yi?
Kaki.
To saboda haka wannan bawan Allah sai ya zo ya gama da gaskiya, kin yi ƙoƙari, Allah saka da alheri. Yace kin ga da kayan sawan da zanin gado su ana wanke su, amma shi TV a ƙa'idar shi kuma wanke sau ɗaya ya wadatar. Saboda haka zan ɗauki tibin zan je a gyara shi, amma shi ɗin a ƙa'ida sau ɗaya ake wanke shi. Kaga yanzu ya yabe ta kan abin da ta masa, sannan kuma shi TV ba zai ƙara samun wanka ba, don da wanka yake buƙata, gogewa yake buƙata. Iya cikin tsarin zama da mace, kai a matsayin Malam Abubakar da muke ganin kai shugaba ne har a jiha ko mataimakin shugaba, to ka yi ƙoƙari ka zama to gidanka ya saba da gidan masu cewa ba a sake fuska wato a mata. Dole sai ka koyi siyasa wajen zama da iyalinka. Abu na biyu kuma sai ka zamanto mai taimaka wa iyalinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alheri a cikin ku, mafi alheri a cikin gidan shi. Annabi ya ce ni ne mafi alheri, na fi ku alheri a cikin gidana. Sannan an tambayi matan annabi ko wani mai kama da haka, suke cewa manzon Allah ya shigo gida ya kasance yana taya matan shi aikace aikace. Wata ran sai ka ce kawai wata ran zan yi tuwo yau, je ki bacci, za ka soka. Wata ka ce a yau zan yi tankaɗe ko zan yi kaza, ko ka ce yau kawai goyon ki zan yi, kuɗan yi zaga cikin gida. To lada za a baka. Yanzu wanda ba shi da mata shi ba da sai da bai fulo. Kaga ashe akwai buƙatar da yi abin da Allah zai baka lada, tunda annabi ya ce duk abin da kai a iyalinka lada Allah zai baka, ba cutarwa ba ne. To kaga ya kamata ka zama to mai kula da iyalinka ta ɓangaren nuna cewa lalle kai din kana son kayanka. Wannan shi zai baka ƙwarin gwiwa ta maka hidima, ta maka abin da baka yi tsammani ba. Da Allah ya halicce su, sai Allah ya yi su da kwarjini, kuma sai Allah ya yi su da wauta. Kwarjinin shi zai sa ba za a iya ɗaukar mataki kanta da wuri ba in ba abin ya ƙure ba. Allah kuma ya baka dama ka ribaci wannan wauta wautar sai ka nemi wani. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan shine nasiha. Kar ka cutar da ita, kar ka walakanta ta. Duk abin da kuka yi da ita Allah zai tambaye. A gurguje ma na karanta wata aya ɗazu, ire-iren matan da Allah subhanahu wata'ala ya ce kar a aure su. Ka ce hurrimat alaikum.
حرمت عليكم أمهاتكم.
Allah ta'ala ya ce daga cikin matan da ba a aure, yanzu muna da kan mai aure, mun yi nasiha a aure. Abu na gaba shine in ka tashi auren, an gane wannan abu na farko, in ka tashi aure, mun ce dama daga cikin manufa addini, na biyu kiyaye mutunci, na uku kiyaye tsatso. Shi yasa aka ce ai aure. Yanzu inda ba dan aure ba da duk ba mu san ya muke ba, amma da ke aure aka yi muka zo yanzu kowa ya san baban shi, kowa ya san kawun shi, kowa ya san baffan shi, kowa ya san wannan yayana ne, wannan ya duko na ce. Yanzu inda ba aure aka yi ba, haka ake zaune kawai, kowa ya je ya kwanta da 'yar kowa ta aihu, wa zai gane baban wani ko kawun wani? Kaga babu. To daga cikin hikimar aure akwai tsare tsatso. Haka nan kuma an zo gado sai a san suwaye za a ba. Yanzu inda za a ce ba aure aka yi ba, wa zai gaji wani? To in zai gada ta ina zai gada? Ta ci mai ɗinsa. Kaga akwai rikici. To akwai kiyaye tsatso, akwai kuma kiyaye mutunci. To sai aka ce ga manufofin wasu daga ciki. To in ka tashi ɗaukowa za ka aure kowace a musulunci saboda hikimar shi, kamar ka tambaya wa zan aura, sai musulunci ya lissafo maka waɗanda ba za ka aure su ba. Kenan duk wacce baka ji an kira sunanta a ciki ba, za ka iya aurenta.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ta'ala ya ce wala tankihu ma nakaha aba'u. Ya ku musulmai, kuka yi za ku yi aure, to kar ka yadda ka je ka auri matar da babanka ya aura, ko bai tare da ita ba. In dai an zo an haɗa wuri an ce an ɗaura aure tsakanin Kande da babanka, to ita wannan Kandan ta haramta a gare ka har abada. Ba ka isa ka aure ta ba. Inda saura ku biyu a duniyar nan, sai da ku yi zumunci, amma ba za ku yi aure ba. Dan me? Dan Allah ta'ala ya kare martabar mahaifa. Sai Allah ya ce
من النساء إلا ما قد سلف.
Na'am.
إنه كان فاحشة ومقتا.
Allah ta'ala ya ce illa ma qad salaf.
Sai abin da yake an yi shi cikin kuskure, abin da ya gabata. Innahu, domin yin hakan, yin aure, ka auri matar da babanka ya aura, to aiki ne wanda yake na barna, aiki ne na laifi. Wa maqtan, da kuma kaman a ce me, wato kamar ka ce ɗaukan fansa. Wa sa'a sabila, kuma hanyar da ake bi, irin tafarkin da za a ce mutum ya je a wurin matar baban shi, kai tafarkin yayi muni kuma. Na'am, sai Allah ya ce:
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم.
Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya haramta maka ka aure ummanka. In ita ce ta aibe ka, ummanka ce, to ita ma har abada ba za ku yi aure ba. Ita da wa?
وبناتكم.
Wa banatukum, haka nan ƴaƴanku, ƴarka ta cikinka da ka aibe ta, to tsakaninku ba aure har abada, ba za ka aure ta ba. Isai wa kuma?
وأخواتكم.
Wa akawatukum, da ƴan uwanku, ƙanwarka ko yarka ba za ka aure ta ba. Ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya ba za ka aure ta ba. Ƙanwarka ubanku ɗaya ba za ka aure ta ba. Haka nan yayarka, duka ƴan uwanka ne waɗannan, ba za ka aure su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وعماتكم.
Wa ammatukum, haka nan babarka, yayar babanka ko ƙanwar babanka, babarka kenan ba, aka ce ba za ka aure ta ba ita ba, dan ita din ma tana matsayin uwa ce a gare ka. Na'am.
وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Allah ta'ala ya ce wa khalatukum, haka nan ummanka, mu a nan umma muke cewa ko goggo in ji wani yaran daban, ita ce kanwar ummanka ko yayar ummanka, ita ma wannan ba za ka aure ta ba, tsakaninku babu aure har abada. Da waye kuma ma?
وبنات الأخ.
Yawwa, da ‘yar ɗan uwa. Idan wannan wasan nan yayanka ne, to ‘yarsa ta haramta a gare ka, don kai ma ‘yarka ne. Idan ma ya faɗo a ƙaninka ne, to ‘yar shi ta haramta a gare ka. An fahimci wannan? Saboda ‘yar ɗan uwanka ne, kai ɗin ma babanta ne. Na'am.
وبنات الأخت.
Da ‘yar uwa, ‘yar yayarka sai ta aihu, yayarkan da kuke jini ya gitta, akwai alaƙa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to ba za ka aure yarta ba. An fahimci? ‘Yar yayarka ba za ka aura ba, ‘yar ƙanwarka ba za ka aura ba a irin wannan layin. Amma na'am.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
Yawa, sannan kuma sai iyayenku mata na shayarwa. Dama haramcin kashi uku ne: akwai haramci saboda dangantaka, akwai haramci saboda surkuntaka, akwai haramci saboda me? Saboda shayarwa. To mace idan har ta shayar da kai, ta zama ummanka, ba za ka aure ta ba. Malamai suka ce shayarwa ana dubawa ne idan lokacin da nonon zai maka amfani a jikinka, kamar daga shekara 2 zuwa ƙasa. Wasu ma suka ce sai kai tsotsa ya kai 5, kuma sai ya je cikin makoshinka, shi kenan to ta haramta a gare ka. Sai dai ku dinga gaisuwa, kuma tana cewa ɗana, amma ba za ku yi neman aure ba. Na'am.
وأخواتكم من الرضاعة.
Da yar uwa ta shayarwa, idan wannan matar ta shayar da kai nono, ita ɗin haramun ne a gare ka. Sannan idan aka kawo mata wata ɗaya ta shayar da ita, kenan kun sha nono guda ɗaya, ko mata ɗaya ta shayar da ku da Hausa, to wannan ma ba za ka aure ta ba. Musulunci ya hana ka aure ta. Na'am.
وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Barakallahu fikum. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan ka tsaya wannan ka sani Yawa, ummahatu nisaikum da surukarka, wato mahaifiyar matarka, ita ma wannan haramci ne har abada ba za ka aure ta ba.
Ummahatu nisaikum.
Da wa kuma?
Wa raba'ibukum allati.
Yawa, da kuma matar da ka auro ta da ummanta, ka auro ummanta da ita nake nufi. To malam ya ce wala wala amma ji malam an fahimci, sai ka auro ta, ka auro ummanta, sai ka taho da ita gidanka, ita ma ko ta iso ƴan mata, to ita ma haramun ne a gare ka, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine idan ka auri mahaifiyarta, ka kwanta da mahaifiyarta, to ya ta haramta a gare ka. Amma ya ka ɗauko amarya aka kawo ta, ta zo da ‘yarta, baka kwanta da uwar ba, ka ce wancan ta ce ai ya ta ce to ina son ‘yar taki, to shari'a ta yadda ka saki uwar sai ka auro ‘yar, ko da kai a hankalinka ba haka wani haka musulunci yadda ce. An fahimci? Amma da zaran an tare da ummanta, to wannan tarewar da aka yi da umman nata ya katange tsakaninta da mijin ummanta ya aure ta. Amma ba a kawo ta ba, ko kuma an kawo ta baka shiga ɗakin ta ba, sai ka ga yarta kace yarki ne, eh to shikenan, ke ga takardanki, yanzu na zo neman aure kuma ana son yarki, shikenan sai ka baka, sai ka aura, kuma musulunci bai hana ku ba. Da kuma yadda take daga cikin tsatsonka ta fita, da kuma haɗa 'yan mata 'yan uwan juna guda biyu, malamai suka ce shi kuma na haramci ne na wucin gadi. Idan ka auri kande, ita ce babba, to jebu ta haramta gargadan gidansu ɗaya. Amma idan ka auri kande sai ta rasu, to sai a baka jebu ka aura. Kun ga haramci ne amma iya da lokaci. To saboda haka sai dai in ɗaya ta fita ko ta rasu a shigo da ɗaya. Ba a tara baba da ƴarta,